أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد سيد الخلق أجمعين وعلى آله وصحبه والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. نعم.
فارتقب يوم تأتي السماء بدخان مبين يغشى الناس هذا عذاب أليم. ربنا اكشف عنا العذاب إنا مؤمنون. أنى لهم الذكرى وقد جاءهم رسول مبين. ثم تولوا عنه وقالوا معلم مجنون. إنا كاشف العذاب قليلا إنكم عائدون. يوم نبطش البطشة الكبرى إنا منتقمون. ولقد فتنا قبلهم قوم فرعون وجاءهم رسول
كريم.
الله أكبر.
Suna yin magana ne game da irin yadda Ƙuraishawa halin su yake ɗaya da sauran mushrikai waɗanda suka gabata kafin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Idan sun ga azaba su koma ga Allah subhanahu wata'ala, amma idan aka yaye kuma su koma kan kafircinsu. Yayin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi kiransu har ya gaji ba su amsa ba, har ta kai ga cewa fasafaha anhum fi salat sawfa tusalun, fasawfa tusalun, wato ka ƙyale su, ka rabu da su, ku raba gari kawai shi kenan, kowa ya kama gabansa, amma za su ga abin da zai biyo baya. Shi ne Allah ta'ala ke cewa to fartaqib, saurara, saboda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya yi addu'a ne gare su, kamar yadda kowane annabi idan ya yi kira, ya yi kira, ya ga al'ummarsa ba su amsa wannan kiran ba, ya kuma iya abin da zai iya kenan, to sai roƙi Allah subhanahu wata'ala a yi waɗannan al'ummar tasu azaba. Su waɗancan sun yi addu'a ne akan a halakar da al'ummar gaba ɗaya, kamar Annabi Ibrahim alaihi salam ya yi addu'a, la tazar al ardi min kafirin dayyara, kar ka bar ko da mutum ɗaya ko gida ɗaya komai ƙanƙanta su, duka halakar da su. Aka yi ruwan tufana ya kashe su gaba ɗaya, sai waɗanda suke cikin jirgin ruwa su ne kawai suka tsira. Mun ga fa ahlaknahum ajma'in, kamar yadda Allah ta'ala ya yi wa mutanen Fir'auna, ya halakar da su gaba ɗaya. To haka abin yake. Amma shi manzo sallallahu alaihi wasallama ba addu'a yi Allah ya halaka su gaba ɗaya ba. Addu'ar da ya shine Allah ka kawo musu wato sinina ka sinni Yusuf, wato ka afkar musu da fari irin na shekarun Annabi Yusuf.
Sai ka saurara, yawma ta'ti sama, duk sanda ga as-sama'u sama ta bi dukhanin mubin, hayaki a bayyane, to wannan shine an wannan azaba. Saboda haka Allah ya saukar musu da fari shekara 7. Farin ya kai tsanani har ma ya zama sai ma kashi ake ci, ba ma wata dabba da za a samu a yanka, duk sun ƙare. Sai da aka shekara 7, saboda haka mutum idan ya fito sai ya riga ganin saboda tsananin yunwa, saboda tsananin wahala, sai ya ganin saman kaman hayaki ce, idonsa ne kuma yake nuna masa haka. Saboda haka nan hayaki iri biyu ne. Akwai hayaki irin na wanda mushrikai sanda suke cikin tsananin azaba ta yunwa ta fari suke gani. Akwai kuma hayaki wanda zai zo shi kuma daga baya kusa da tashin alkiyama, yana daga alamun tashin alkiyama wanda za a yi kwana 40 ana yin hayaki kawai. Shi kuma wannan zai zo. To duk gaba ɗaya aka haɗa ake yi wa Qurayshawa da kuma sauran al'umma ma cewa ku wayannan hayakin ku na azabar ku zai zo. Akwai kuma hayaki na gama gari wanda zai zo a kusa da tashin alkiyama. Yaghshan nas, kaga mutane, wato wannan hayakin yana bicewa mutane, yana rufe su. Haza azabun alim, suna cewa wannan azaba ce mai raɗaɗi. Rabbana kashif annal azaba, suna kuma roƙon Allah ya yaye musu wannan azaba. Inna mu'minun, in dai aka yaye mana muka samu ruwa, komai da komai ya dawo na yalwar abinci, to shi kenan inna mu'minuna, mu za mu zama masu imani. An ce abin da ya musu tsanani sai suka zo su Qurayshawa suka zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama suna roƙonsa da Allah ya roƙi Allah subhanahu wataala ya yaye musu wannan azaba. In dai an yaye musu to za su zama mu'minai na gaskiya, za su yi imani da shi, su yi imani da Qur'ani, su yi imani da Allah. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya roƙi Allah subhanahu wataala ya yaye musu.
Na'am.
To saboda haka da aka yaye wannan, amma ba yayewa aka yi na dindindin ba, kawai aka ɗan yaye ne zuwa wani lokaci, tunda su ba halakar da su za a yi ba, sai dai a ɗanɗana musu wannan azaba. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya roƙa, kuma Allah ta'ala ya saukar da wannan azaba ɗin. To Allah subhanahu wa ta'ala, anna lahum zikra, rabbana kashif anna al-azaba inna mu'minun, anna lahum zikra. Yaya za a yi har su wa'azantu, har su zo su ce za su, ai idan azaba ta zo babu yadda za a yi kuma Allah subhanahu wa ta'ala a wannan lokaci ya fasa yin azaba. Azabar da Allah ta'ala ya yi musu, to akwai wata kuma azabar da za ta zo yau wannan daba da kubra. Idan wannan ta zo, duk sanda Allah ta'ala ya saukar da azaba, to don kafiri kuma wai ya roƙi Allah wai ya yaye mana yayi, anna lahum dhikra, Allah ba zai yaye wannan azaba ɗin ba. Wa ja'ahum anna lahum dhikra wa qad ja'ahum rasulun mubin, kuma annabi wanda yake yin bayani na abin da aka aiko shi ya zo kuma ya yi bayani. Saboda haka wannan magana ya zama jaffata kuma tawallau an bayan da aka yi wannan an yaye musu azaba ɗin, kuma sai suka juya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam a baya. Wa qalu, suka faɗa sun faɗi mu'allam cewa almajirin wani bawa ne barume na mutanen Saki. Akwai gulamu Saki, gulamu Rumi, wani yaro ne mutumin Roma, shi ne wanda wai yake karantar da shi wannan ilimi.
Bayan bala'in ya faɗa musu, kuma sannan bayan wannan ya roƙar musu Allah subhanahu wataala ya yaye musu, kuma shi suka dawo. Dama haka suke, in sun ji wahala su koma ga Allah, in sun koma kuma cikin jin daɗin su komai ya kankama, sai kuma su koma kafirci da izgili. Allah ta'ala ce ina kashi da azabi kalilan, za mu ɗan yaye musu wannan azabar kaɗan, sai zuwa ɗan wani lokaci kaɗan, kuma sai a kama su da babbar azaba, ko dai a kashe su a yaƙin Badar, ko kuma sai a tashin alkiyama. Amma Allah ta'ala ya tabbatar cewa innakum a'id, za ku dawo. Kun ce za ku imani ko ba za ku imani ba, za ku dawo kan shirkar ku, za ku dawo kan izgilin da kuke wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, za ku dawo kuma kan kagen da kuke wa Allah subhanahu wa ta'ala yana da. To a yaushe za su dawo, kuma a yaushe ne za a samu wannan sakamako, har zuwa yaushe za a yaye musu? Yawma na baɗashil baɗashil kubra, ranar da zai kasance mai musu ruko, ranar da za mu danƙe su, wato ruko ne, ruko mai ƙarfi. Inna muntaqimun, a wannan ranar mu masu ɗaukar fansa ne, masu yi musu azaba ne. Malamai da dama sun tafi akan cewa wannan rana ranar tashin alkiyama ce. Wasu kuma irin su Sayyidina Ibn Mas'ud suna cewa ai Badar ce, yaƙin Badar. Allah ta'ala ya ce wa laqad fatanna, mun fitinci, mun jarrabi qauma fir'auna, mutanen Fir'auna, a inda waja'ahum rasulun karim, wanda annabi wanda ya kasance karim, mai daraja, mai daraja, shi kansa mai daraja ne, sannan kuma a gurin Allah ma mai daraja ne, gurin mutane ma mai daraja ne. Shi ne wa shi ne Annabi Musa alaihi salam. To haka halin kafirai suke a duk inda suke. Idan suka shiga cikin bala'i, suka shiga musifa, su koma ga Allah subhanahu wa ta'ala. In ya yaye musu, su koma kan kafirci. To amma Allah subhanahu wa ta'ala baya kyalewa. A ƙarshen ƙarshe kuma zai zo ya musu azaba irin yadda su so su dawo ba za ta yi ba. Walau tara idh wuqifu 'ala an-nar faqalu ya laitana nurad wa la nukazzibu bi ayati rabbina wa nakuna minal mu'minin. Idan suka ga azaba din, wai a sanda suka ga azaba din, kuma sai su ga cewa kuma ina ma a ce za mu koma duniyar mu imani, ba za mu ƙara kuma ƙaryatawa da ayoyin Ubangiji ba, mu zama mu'minai. To shine wancan ɗin anna lahum dhikra. Haka ɗin ai ba zai ai jamfar jaffar kalam. Irin waɗannan ayoyin cikin Alƙur'ani suna da yawa da suke nuna irin wannan fargajajin da kafirai suka yi. Na'am.
أن أدوا إلي عباد الله إني لكم رسول أمين وأن لا تعلوا على الله إني آتيكم بسلطان مبين وإني عذت بربي وربكم أن ترجمون وإن لم تؤمنوا لي فاعتزلون. فدعا ربه أن هؤلاء قوم مجرمون. فأسر بعبادي ليلا إنكم متبعون واترك
البحر رهوا إنهم جند مغرقون.
Allahu Akbar.
Wannan izina ce a saurara kuma a yi izina da kissar Annabi Musa alaihi salam, irin tamurdanci na Fir'auna da kuma irin sakamakon da ya gamu da shi da shi da mutane. Dama mun faɗa a aya ta farko, walaƙad fatanna, walaƙad fatanna, haƙiƙa mun fitinci qauma Fir'auna ko? Wannan annabi mai girma ya zo musu. Da ya zo musu ce, an addu ilayya ibadallah, ku bani, wato ku bani imani, ku bani haƙƙi na imani. Wato mana yana da fassara iri. Ku kawo ko ku bayyana imanin da abin da na zo da shi, ku bayyana biyayya ga Allah subhanahu wa ta'ala, ko ibadallah, ku bayin Allah, an addu ilayya, ku bani bani Isra'ila na tafi da su, a daina azabtar da su. Fa arsil ma'i bani Isra'il, kamar yadda ya zo a wata aya, a bani bani Isra'ila wala tu'azzibuhum, kar ka riƙa azabtarwa da su. To nan ma haka yake, ku yi imani da Allah subhanahu wa ta'ala shi kaɗai, ko ku bayyana azahiru kaman addu, kaman ku bayyana imani ga Allah subhanahu wa ta'ala, ko kuma ku bani bani Isra'ila. Inni lakum rasulun amin, ni manzo ne amintacce a gurin Allah subhanahu wa ta'ala, amintacce a littafin da ya bani, amintacce ne ni a saƙon da ya aiko na gaya muku, ba zan rage ba, ba kuma zan ƙara ba. Wa Allah ta'alu ala Allah, kada ku ce za ku yi girman kai, ku kwantar da hankali. Allah subhanahu wa ta'ala ya fi ku ko da mai ka zo ya fi. Saboda haka ku kwantar da hankali, ana cewa ku kwantar da hankali, Allah ta'alu ala Allah, kar ku ce za ku yi girman kai, za ku ja. Inni atikum bi sultanin mubin, saboda ni fa na zo da hujja, ba kawai da zo ba. Na zo da hujja, na zo da littafi na Attaura. Sannan kuma ga hujjoji iri-iri. Ga wannan tsagewar kogi, ga kuma abubuwa na mu'ujizozi iri-iri waɗanda Allah ta'ala ya bani, waɗanda waɗannan mu'ujizozi su ne shaidar lallai daga Allah subhanahu wa ta'ala nake. Ita mu'ujiza kamar shaida ce, mu'ujiza shaida ce wacce take yi wa annabi. Mu'ujiza tana cewa dukkan abin da yake faɗa daga gare ni yake, wato in ji Allah subhanahu wa ta'ala, haka take faɗa. Duk abin da yake faɗa daga Allah ne. To saboda haka kar ku jayayya, kun ga ya bi su da lumana da harshe mai taushi. Wa inni ustu bi rabbi wa rabbikum an tarjumun, kuma ina neman tsari da Allah subhanahu wa ta'ala, wanda shine Ubangiji na, shine Ubangijinku. Kar ku ce za ku cutar da ni, kar ku ce za ku jefe ni da duwatsu, kar ku ce za ku dake ni, kar ku ce za ku kashe ni. Fa in lam tu'minu li fa a'tazilu, in dai ba za ku Imani ba, to ku kama gabanku, ni kama na. Saboda haka ai duka da jifa ba shi ne sakamakon wanda ya zo yake kira zuwa shirya ba, zuwa babban rabo. To amma da haka yayi ina, idan ya kasance an saukar da wannan masifa ko da wannan bala'i irin na wannan ayoyi, irin su wannan kwarkwatar, irin su wannan kwaɗi, ayoyin nan guda tara, kowace idan an saukar sai kuma su koma ga Annabi Musa suna roƙonsa ya roƙi Allah subhanahu wa ta'ala, udu rabbaka bima ahida indaka la in kashafta anna rijza lanu'minanna bika wa lanursilanna ma'aka bani Isra'ila. In dai ka yaye mana wannan, in dai wannan bala'i idan ka roƙi Ubangiji ya yaye mana wannan, to mu kuwa za mu yi imani da kai kuma za mu tattaro bani Isra'ila. Wato ka tafi da su. Falamma kashafna anhum rijza ila ajalin hum balighuhu idza hum yankusun. Amma da muka yaye musu wannan bala'an zuwa wani lokaci, sai gashi kuma sun warware. Haka Allah ta'ala ya faɗa a wannan sura ta A'rafi da kuma wacce ta gabata, suratul Mu'minun. To haka al'adar. To saboda haka da ya ga yayi yayi, to ba abin da zai illa kawai ya roƙi Allah subhanahu wata'ala ya halaka da su. Da bai roƙa ba, da haka za a yi ta yi, a yi ta yi, ba a san ƙarshen abu. Shi ne ya yi wannan addu'a, fada'a rabbahu anna ha'ula'i qaumun mujrimun. Wayannan mutanen mujrimai ba za su karɓi shari'a ba. Shi ne ya roƙi Allah ya ce, rabbana innaka ataita fir'auna wa mala'ahu zinatan wa amwalan fil hayati dunya, rabbana liyudillu an sabilik, rabbana tamis ala amwalihim wa shaddid ala qulubihim fala yu'minu hatta yarawul azab al-alim. Qala qad ujibat da'watukuma fastaqima wa tattabi'ani yana addu'a, Annabi Haruna yana cewa amin. Rabbana innaka ataita fir'auna, Allah kai ka baiwa Fir'auna da shi da mutanensa zinatan, wato kayan jin daɗi, wa amwalin da dukiya a wannan rayuwa ta duniya. Rabbana liyudillu, wato wannan fa ba zai amfani da wannan dukiya ko wannan kawa ko wannan mukami ba, sai dan ya fatar da mutane bayan ka gabarin tafarkin Allah. Saboda haka rabbana tamis ala amwalihim, dukiyar tasu ka gusar da ita, wa shaddid ala qulubihim, kuma ka saka yinki ka ɗaure zuciyar, fala yu'minu, ba za su imani ba, hatta ya rawul azabar alim, har sai sun ga azaba wacce ta kasance mai raɗaɗi. In ku an ga wannan azaba, idan aka roƙi Allah subhanahu wataala baya amsa. Kamar yadda muka kawo aya ta cikin suratul An'am da Allah ta'ala sai ce qad ujibat da'awatuma, an karɓi addu'ar taka da kai da Haruna. Fastaqima, sai ku ci gaba da abin da kuke, dan kar ku kuma an karɓa shikenan kuma ku zubar da makamanku na wa'azi ko makamanku na faɗa da Fir'auna. Ku ci gaba, amma an karɓa. To ɗaya daga cikin irin abubuwan da aka yi wa Fir'auna kenan, wato a ɗan wanda aka yi addu'ar ba a afkar ba, a zartar ba. Akan yanke hukunci amma kuma zartarwa daban. Akan yi execution daga baya. To alƙali yakan yanke hukunci cewa A rataye wannan rana kaza, ƙila wata ɗaya, ƙila wata biyu, wanda za a yi remanding ɗinsa a prison har sai wannan ranar. Yana zaune amma dai ya san shi dai matacce ne, rana kaza za a kai shi, kowa ma dai ya sani, jaridu sun sani, duk duniya an sani, amma ga shi yana yawo da ransa. To akwai lokacin da za a zartar da hukunci. Idan ba a zartar da hukunci ba irin na duniya, ana iya ɗaukar ƙara. Da alƙali to kafin a zartar da hukunci, wanda bai yarda ba yana iya ɗaukar ƙara nan da kwana 30. Don idan aka ɗaukar ƙara kuma can kotun appeal ya zama ta karɓi wannan ƙara, to kenan wannan maganar zartar da hukunci sai a jingine har sai abin da kotun appeal na gaba ta yi. Amma shi Allah subhanahu wataala da yake babu wani kotu a gaban sa, la mu'aqqiba li hukmi, idan ya hukunci ba wanda zai bi diddigi ya ga wai yayi ne ko bai ba, ko annabi ne yayi haka ne. Fala wa rabbika la yu'minu hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum. Ba za su imani ba har sai tukunna sun sa ka warware musu rikicin da yake tsakanin su, kuma bayan ka warware su yarda, kada su ji wani abu a zuciyarsu. Irin wannan ne wata ran Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi wa wasu mutane hukunci, sai ɗaya daga cikinsu akan irin ruwa ne da ake bayarwa a lambu. Sai ɗaya ya zo wajen Sayyidina Abubakar, ya ce, wallahi mun je ne wajen Annabi aka yi mana hukunci, to amma ni hukunci ne nake ganin ko da za a yi mar magana, don za a ci. Sai na shi manzo sallallahu alaihi shi ne ya yi muku hukunci, ya ce eh, wallahi shi ne ina zuwa. Da ya fito sai zo da takobi bai wata wata hukunci. Ai annabi idan ya hukunci babu haka nan Allah subhanahu wa ta'ala, wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun. Shi ba da ka yake kawo ba, wahayi ake masa. In ka karyata shi, to ka karyata Allah subhanahu wa ta'ala. Man kazzaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar. Wanda duk ya karyata Annabi sallallahu alaihi wasallam da gangan, to tuntuni ma ya yi wa kansa wurin zama a cikin wutar jahannama. To saboda tun da Allah ta'ala ya riga ya yanke hukunci ga Fir'auna da mutanensa, zartarwa kawai ake jira, amma sai da aka shekara 40. Mutum kafin can ma din, kafin aiko Annabi Musa, shi Fir'auna sai da aka jinkirta masa wajen shekara 400 da wani abu. Wai ko dai zai hankalta. Kuma ma da aka zo yanzu ba faɗa shi aka da faɗa ba, kai kafiri, kai kaza kaza, a'a. Wa qulu lahu qawlan layyina. Idan kun je ku gaya masa magana mai taushi, la'allahu yatazakkaru aw yakhsha. Ko me wa yayi tunani ya wa'azu ko kuma ya ji tsoron Allah. Haka ne fa aka bi shi a hankali, a hankali, a hankali. Amma da haka sai da ya kai Annabi Musa bango, aka yi goyi masa wannan addu'a. Shi da aka yi masa wannan addu'a, lokacin zartarwar ya zo, shi ne Allah ta'ala ce, fasri bi ibadi innakum muttaba'un. Sara tana nufin wato tafiya da daddare. Ka tafi da bayina waɗanda suka yi imani da kai da daddare. Amma fa innakum muttaba'un, za a biyo ku. Fir'auna zai biyo. Wannan plan ɗin Allah ya yi ta daman don saboda ya biyo su. Za a biyo. Fa atba'uhum mushriqin, hakan ku aka yi. Tunda yake da daddare ne, gari yana wayewa, alfijir ya keto, suka ji labari, fa atba'uhum mushriqin. Sai suka bi Annabi Musa da jama'a mushriqina da asuba. Falamma tara al-jam'ani qala ashabu Musa inna lamudrakun. Qala kalla inna ma'iya rabbi sayahdin. To shine din kamar yadda daidai yadda wannan aya take, to haka ma wannan da za mu karanta duk kusan abin haka yake.
Su jama'ar Annabi Musa suka gano mutanen Fir'auna sun dirkako su da kayan yaƙi, kayan hawa. Fir'auna fa aka ce da shi da jama'arsa ya fito da kansa yaƙi. Ka san wannan abu kuma ba yaƙin ƙarshe ne, faɗan ƙarshe. Ka san abin wato ba ƙarami ba ne, yawan mutanen ba kaɗan ba ne, shirin da aka yi kuma har yanzu ba kaɗan ba ne. Amma sai Annabi Musa ya kwantar da hankali, ya ce ba komai, ina tare da Ubangiji na, zai shiryar da shi, zai gaya mana kan da za a yi, zai tsere da. Sai Allah ya aiko wa Annabi Musa cewa ya bugi ruwan kogi da sandansa, ya buga. Shi ne ya ɗaya ruwan ya tsage, ya tashi, ya zama nan kamar dutse ƙato, nan ma kamar dutse. Tsakiya kuma sai yashi kawai. To wannan ayar har ta yi ƙari ma, watrukil bahra rahawa. Idan ka bugi wannan kogin ya tsage, to ka bar ruwan, in ka sake bugawa zai haɗe ka haɗe. Watrukil bahra, ka ƙyale shi rahawa haka ɗin, yadda yake a tsayen haka kuma a bushe, ka bar shi haka. Abin da ya sa yake gaba ya ce innahum jundun mughraquna, ai shigo shigo kenan ba zurfi. Wannan shine shigo shigo ba zurfi. Ga kogi, teku ce ta Nil, amma kuma an zo ba ruwa, an jingine ruwan a haka, wannan shi ma an jingine shi haka. To suka zo, Annabi Musa suka fice. To in kuma ke ka bar ruwan haka, za su zo. In sun zo za a halakar da su. Shi ne in kuwa suka zo, wanda yake kan gaba bai fita ba, na baya ya shiga. Shi kenan aka rufe. Ai shi ne Allah da wa anzirin nasa, ka yi wa mutane gargaɗi yawma ya'tihim azab, ranar da azaba za ta zo. Fa yaqulu rabbana akhirna ko ila ajalin qaribin nujib da'wataka wa nattabi'ir rusul. Rabbana akhirna, wa yaqulu allazina zalamu rabbana akhirna ila ajalin qarib nujib da'wataka wa nattabi'ir rusul. Mai guda biyu ne dai, ko wannan ko wancan. Wanne ne na farko? Suratu Ibrahim alaihi salam. Ka yi wa mutane gargaɗi ranar da suka ga azaba. Akwai fa ranar ƙin dillanci, ranar da za su ga azaba. Fa yaqulu allazina zalamu rabbana akhirna ila ajalin qaribin nujib da'wataka, ila ajalin qarib. Allah ka jinkirta mana ɗan lokaci kaɗan, za mu amsa kiran. To amma ina, kamar ba inda Allah ke wa makaru makara wa makarna qauman makirin, ko kuma wa makaru makara fanzur kaifa kana aqibatu makrihim inna dammarnahum wa qaumahum ajma'in. To duk wanda shine irin yadda shi kuma Allah yake nasa shirin, su su nasa su shirin, shi kuma ya zo ya yi nasa, nasa ɗin kuma shine ya fi. To haka nan dai Fir'auna da shi da jama'arsa, Allah ta'ala ya halakar da su kamar yadda ya faɗa a wata aya, fa aghraqnahum ajma'in. Muka dilmiyar da su gaba ɗayansu. Ko yau kana iya zuwa ka gansu waɗannan da aka halakar. Allah bai sa ruwan ya cinye su ko ya riddige su ko ya ruɓar da su ba. In ka zo kana son ga Fir'aunan nan, a yanzu haka yana nan a Alkahira, yana nan a Masar, in kana son ganin sa. Idan an ce Fir'auna, ba ana nufin wai Fir'auna shi wancan Fir'auna sunansa Fir'auna ba. A'a.
Title ne na duk wani. Yanzu Abdul Fattah Sisi ɗin nan Fir'auna ne, tun da shi ne sarkin Masar. Mubarak ma da ya tafi Fir'auna ne. Mursi ma shi ma Fir'auna ne. Haka tsarin yake, laƙabi ne. Kamar sarki, sarkin Kano, sunansa daban, laƙabin kuma sarauta daban. Kamar Shehu Borno, kamar Sultan na Sokoto, sarkin musulmi. Laƙabai ne. Akwai laƙabai hakan nan na hakimai duk za ka yi kai, amma laƙabin ba shi ne sunan, ba shi ne sunan ko sunan su daban ne, ba wannan laƙabi ne, wannan aiki. Saboda haka duk wanda ya zo ya mulki Masar, Fir'auna ne. Saboda haka za ka samu fir'aunoni da yawa. Wannan fir'auna ne na zamani kaza, wannan fir'auna na zamani kaza, wannan fir'auna na Musa shi ne wanda ya fi shahara.
كم تركوا من جنات وعيون وزروع ومقام كريم ونعمة كانوا فيها فاكهين. كذلك وأورثناها قوما آخرين. فما بكت عليهم السماء والأرض وما كانوا منظرين. ولقد نجينا بني إسرائيل من العذاب المهين من فرعون إنه كان عاليا من المسرفين. ولقد اخترناهم على علم على العالمين. وآتيناهم من الآيات ما فيه بلاء مبين.
Allahu Akbar.
Kam taraku. Yanzu kuma Allah subhanahu wa ta'ala zai zano mana abubuwan da Fir'aun da shi da mutanensa suka mutu suka bari, don ya zama izina ga masu mulki, ya zama izina ga masu tara abin duniya, ya zama izina ga waɗanda suke ganin jin daɗi kawai na duniya shine komai. Akan jin daɗin duniya sa iya yin ko menene, ko da abin kwa da ya saba wanda ya halicci duniya ne. Kam da yawa taraku suka bar jannatin, suka bar gonakinsu, wa uyun da kuma ruwa shi ke gudu. Babu jin daɗin duniya da ya wuce a ce kana da gonaki da lambu, kuma sannan ga ruwa ko ina. In ka je za ka ga gidajen manya, za ka cewa ruwa wani ma yana bubbugowa daga sama, yana sama, yana sama, yana sama. Ko kuma a yi wani guri wanda ruwan kawai zubowa yake daga sama, yana ta kwararowa, yana ta kwararowa, wani kuma yana gudana a ƙasa. Duk da yawa to tsarin jin daɗi ne. Wa zuru'in wa kunuzin da kuma haka ne ko ba ka akwai wannan da ta kuɗin shu'ara wancan ne yake da kunuzin wa zuru'in da kuma wato shuke-shuke, da shuke-shuke kuma wa makamin karim. Shi ma wannan bambanci da waccan wannan makamin karim wa zuru'in wa makamin da kuma matsayi wanda yake karimin mai girma, gine-ginensu, irin yadda suke rayuwa, irin yadda cikin ɗakunansu yake, irin yadda abubuwan hawansu yake, irin yadda suke tafiyarwa da rayuwarsu ta ƙasaita da irin tufofin da suke sawa masu tsada.
Da irin gwalagwalai da lemomi da suke amfani da shi wajen ƙawata gine-ginensu da abubuwan cin abincinsu da abubuwan shan ruwansu, hatta ma makamansu ado suke musu da zinari. Fi makamin karim wa na'amatin kanu fiha fakihin, da kuma ni'imomi da suke ciki wanda suka zama fakihina, ko dai fakihina suna jin daɗi da wannan ni'imar ta hanyar cin kayan marmari, ko fakihina suna masu izgili, su ne wa Ubangijin ma da ya halice su izgili, su ne wa annabawan da aka aiko su izgili, suna yi wa talakawa izgili, su raya wanda suka ga dama, su kashe wanda suka ga dama, kamar yadda Fir'auna yake yi. Inna fir'auna ala fil ardi wa ja'ala ahlaha shi'an yastad'ifu ta'ifatan minhum yuzabbihuna abna'ahum wa yastahyuna nisa'ahum innahu kana min al-mufsidin. Haka yake, ya kashe wanda ya ga dama, ya raya ‘ya'ya mata ba zai kashe su ba, ya kuma kashe ‘ya'ya maza, ya kuma azabtar da su, ya bautar da su da aiki mai tsanani. Haka shi Fir'auna yake, ala fil ard, ya yi girman kai, kuma shi yana ganin cewa shi wato kaman ƙabilar da ya fito ita ce ƙabila wacce ta fi daraja a nan ƙasar, Kibɗawa. To saboda haka aka ce ala, wato shi dama can shi kamar wani maɗaukaki ne can tun da ƙabilarsa tana da ɗaukaka. To haka, fama bakat alaihim sama'u. Haka ne? Sama da ƙasa a sanda aka halakar da su ɗin nan gaba ɗayansu, ba wanda ko ƙwalla ba, ba ma wanda ya damu. Sama ba ta yi kuka ba, ma'ana halittun sama da ƙasa ba wanda ya baƙin ciki, don saboda an halakar da Fir'auna da shi da jama'a. Ma kanu munzarin, kuma ba a dan, kuma sanda azabar ta zo ba a jinkirta musu ba, sai da aka afkar da wannan azabar. Idan ya kasance salihi, mutumin kirki, idan ya mutu, inda yake yin sallah bayan ya mutu kuka yake, kuma sama inda ake tafiya da aikin da yake yi na salihanci, idan sun ga ya mutu ba a hawo da aikinsa ba, aka ce ai ya mutu, to mala'ikun sai su yi ta yin kuka. Duk inda yake yin ibada a ƙasa kuka zai fi, duk inda yake takawa kuka yake. Kuma an ce mutum salihi ƙofofi ne guda biyu. Wannan ƙofa tana tafiya da aikinsa sama, ta nan ake tafiyar da aikinsa. Wannan kuma ana saukowa da arzikinsa. To a yayin da ya kasance arzikin ya ƙare, ba zai sauko ba, sauran maɓulɓular ruwa, ba sauran ruwa ko ƙwaya, ba inda zai taka. To shikenan, kuma ayyukansa ba sa hawa. Saboda kowane ɓangare inda yake hawa ke sauko sai su kai kuka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk sanda mumini ya mutu, to dukkan abin da yake mu'amala da shi kuka yake in ya mutu. Inda yake sallah kuka yake, carbinka kuka zai yake, sajjadar ka kuka za ta, duk wani abu wanda kake bautawa Allah subhanahu wataala kuka yake, duk inda ka taɓa takawa ka je kuka yake. To su waɗannan saboda rabuwa da su shine yafi. Saboda haka magana ai kuka wata tsawo sai dai kawai ai ma yi murna, tunda annabin Allah ne ma yi addu'a halakar da su ranar Ashura, shine ake yin azumin Ashura a wannan ranar. Manzo sallallahu alaihi, dama azumin Ashura ana yin sa, amma lokacin da manzo sallallahu alaihi wasallama Mu cewa Bani Isra'il suna biki a wannan rana, ta zama rana ce ta idi a wajensu. Sun tambaye su, me yasa kuke yin wannan? Suka ce ai yau rana ce da aka halakar da Fir'auna da mutanensa, aka kuma tserar da Annabi Musa shi ma da mutanensa. Saboda haka duk sanda ta kewayo, mukan wannan rana ta zama rana ce ta idi, rana ce ta ciye-ciye da shaye-shaye da azumi da kuma sada zumunci da kaɗe-kaɗe da raye-raye. Sai manzo sallallahu alaihi wasallam, nahnu aula bikum Musa, nahnu aula bi Musa minkum, mu muka fi cancanta da Musa ba ku ba. Kuma sai umarni shi a wajen shi ne babban malamin da wanda ya fassara littafin Bukhari, wanda ba a san wanda ya fassara ne irinsa wanda ya karɓi irinsa ba, kuma Alhafiz Ibn Hajar al-Asqalani. In dai ka kai mutane Alhafiz aka yi shiru, to da shi ake. Shi ne ce ni na samo asalin maulidi a Bukhari da Muslim, saboda wannan hadisin Bukhari da Muslim cewa idan wani abu ya faru na alkhairi, ya halatta in ranar ta dawo a gode wa Allah subhanahu wa ta'ala a wannan rana. Har in ta sake dawowa, a sake yin wani abu da za a nuna na godiya, a ɗauke ta rana ce ta biki, rana ce ta idi. In ta sake dawowa, in ta sake dawowa. To ni na samu asali na maulidi kenan daga Bukhari da Muslim. Ibn Hajar dai malamin kowa ne, malamin duniya ne, kuma shi ne wanda ya kawo wanda yake fassara ta wannan littafi. To saboda haka mun ji idan mutum ya kasance ya mutu, duk girmansa, duk ɗaukakarsa, ba abin da zai amfani sai dai idan ya gabatar da wani aiki na kirki. In ka bai gabatar ba, to sammai da ƙasai ma ba za su damu da mutuwarsa ba, ba za su yi masa addu'a ba, kila ma su riƙa tsine masa, kowanne da gwargwadon irin zunubin da ya. Laqad najjayna bani Isra'ila, hakika mun tsamar, mun tserar da Bani Isra'ila min azabin muhin, min azabin, daga azaba al-mubin ta wulakanci. Annabi Musa da shi da mutanensa, Allah ta'ala ya tsere da su, ne Bani Isra'ila. Dan Bani Isra'ila su ne waɗanda Fir'auna yake azabtarwa, yake shi ne min azabin muhin, azaba ta wulakanci yake musu. To gashi Allah ta'ala ya tsere da su. Me yayi azabin muhin? Min Fir'aun, ay min azabi Fir'aun, daga azabar Fir'aun muka tsere da su. Innahu kana aliyan min al-musrifina, ya kasance aliyan, wato wani mai jiji da kai daga cikin masu barna kuma har yanzu. Wala qad ikhtarnahum ala ilmin ala alamin, mun zaɓi Bani Isra'il ala ilmin, muna sane da sanin mu muka zaɓe su, ba wai ba mu sani ba ne. Mun san yadda halinsu yake, mun san yadda za su zama, muka zaɓe su al'alamina, bisa mutanen zamani. Duk wanda ya kasance a zamaninsu, Allah ta'ala ya zaɓi Bani Isra'ila a kansu. Wa atainahum ayatina, za ga Allah ta'ala ya ba su abubuwa can. Idan ka ci gaba a surar gaba, za ka samu cewa wa laqad atayna bani Isra'ila al-kitab wal hukma wan nubuwwata wa razaqnahum min at-tayyibati wa faddalnahum 'ala al-alamin. Duk aka yi musu wannan shi ne da za mu zo mu gani a suratul Jasiyat, Shari'a. To, saboda haka Allah subhanahu wa ta'ala ya fifita Bani Isra'ila kuma ya ba su waɗannan abubuwa. Wa laqad bawwa'na bani Isra'ila mubawwa'a sidqin wa razaqnahum min at-tayyibat. An ga da Allah ta ja kamar yadda Allah ta'ala ya faɗa ko ina ka ga Qur'ani zaka ce Allah ta'ala ya zaɓi Bani Isra'ila. Wa laqad ikhtarnahum ala ilmin alal alamin. A gaskiya ni ban san wani magani da na sha na karatu, amma dai wannan aya ina jin tana ɗaya daga cikin waɗanda na sha rubuta ina ɗan gaya. Wa laqad ikhtarnahum ala ilmin alal alamin da kuma qala ilmuha inda rabbi la yadhillu rabbi wa la yansa. Wannan ba na manta mahaifiyata ta ce wajen wani malami, Malam Umaru, yana nan yanzu a Kurna. Malam Umaru ba yana da farin jinin wato karɓa ƙwarai da gaske. Yadda ake taruwa a darasin. Ya zauna nan a Sabon Garin Gaskiya, daga baya dawo nan Kurna. Lokacin duk inda ta ji baƙo ya zo malami, takan je ta yi fatawa ta cewa tana so a baiwa a yau ɗanta addu'a yi karatu. Shi ne sai ya ba da wannan har yanzu yana nan rubuce. La yadhillu rabbi wa la yansa. Sannan kuma ina jin akwai wa allamna min ladunna ilma. Akwai kuma wa allamaka ma lam takun ta'lam. Su ne dai nake iya tunowa. Ga shi na a iya jarrabawa.
Allah saka.
Ko dubu dubu ka ɗauka ka rubuta ka sha ba. To akwai, insha Allah, akwai in kana so Allah subhanahu wa ta'ala ya sanar da kai wani abu kake so ka san, kake so ka sani. Wani abu ne wanda ya shafe ka ko wani abu ne wanda ya shafi wani. Abin da ya shafi rayuwa ce ta sha'anin addini, ko rayuwa ta neman abinci, ko rayuwa ta social wajen neman aure ne ko neman kuɗaɗe, ko siyasa ce, ko rayuwa ce wacce shafi sha'anin lafiya. Waɗannan dai abubuwan kake so Allah ta'ala ya nuna maka a kan kanka in naka ne ko kuma ga wani ne. Shine ake yin sallah, wato ana yin, amma sai bayan sallar isha, kuma a yi sallah raka'a biyu, sannan a yi istighfari, sannan a yi salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam, kowanne ba da wani adadi ba. Sannan sai ka zo, za mu muna magana ne fa akan ya Latifu ko sunan Allah Allah. To sai ka karanta kuma ya Latifu 129, shine adadin ko ƙaramin. Sannan sai karanta kuma wannan aya cikin suratul Tabara, ala ya'lamu man khalaqa wa huwa latiful khabir. Ce ya Hadi, ya Muhdi, ya Latifu, ya Khabir. Idan ka faɗa haka, sai ka ce kuma arini wa kabbirni, ka nuna mun, ka ba ni labari fi manami, a bacci na, ma yakunu min amri kaza wa kaza, abin da kaza zai kasance. Bi haƙƙi sirrikal makanun, saboda sirrinka ɓoyayye. Sai karanta wata aya da take cikin suratul Rum, wa min ayatihi an taquma as-sama'u wal ardu bi amrihi, thumma idza da'akum da'watan min al-ardi idza antum takhrujun. Sai ka faɗi wannan. Kana gamawa, sai kuma kwanta, kar ka sake ce komai har bacci ya ɗauke. Ka kudirce abin da kake so a zuciyarka. Insha Allah, Allah subhanahu wa ta'ala zai nuna maka wannan ko ya sanar da kai wannan, saboda wannan suna Al-Latif Al-Khabir da wannan aya ala ya'lamu man khalaqa wa huwa al-latiful khabir. Shi ko Basidu, saboda mun faɗi irin kwanakin baya, mun kawo Latifu kwanaki wanda idan ka yi shi, khadimin zai kawo maka abincin da zaka ci shekara 3.
Eh, an bare shi.
Kayi kenan ko? To shi ma ba su da kawai, shi kuma 36,000 za ka kanta ya ba su, ko kuma ba su da kawai, ba su ba, amma kuma ta sigar riyada za ka kwana, sigar riyada za ka yi. Daren Juma'a, in an ce riyada, ba za ka ci abu mai rai ba, asalinsa mai rai ne, ko asalinsa wanda ya fito daga mai rai ne, kasance kuma ka yi azumi. To wannan shi za ka kula da shi. In dai za ka yi wannan daren Juma'a, daren Juma'a, ana daren Juma'a ne, in dai za ka yi wannan, to shi kuma musamman abin da ya shafi hanyar neman abinci, mutane suna shan wahala, nan zan yi, nan zan yi, wacce sana'a zan, me zan yi? To in dai za ka yi wannan, to insha Allah ka kwanta, Allah zai turo wanda zai gaya a inda arzikin naka yake da izinin Allah. Wannan shi ne zan faɗa. Allah subhanahu wa ta'ala ya karanta daidai.
Amin.
Kuskure.
Amin. Amin.
حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Alhamdulillah.
عبدا إذا صلى؟ أرأيت إن كان على الهدى.